Asabar 6 ga watan Safar, hijira Annabin Rahma daga Makka zuwa Madina da shekara 1446, wacce ta daidai da 10 ga watan Ogista miliyadiya 2024. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu, ga labarun naku ɗaya bayan ɗaya, mai karantowa ne Usaini Agali. Labaru na farko, za mu fara sanar da ku sakamakon ruwan sama daga daren 9 zoke wayewar safiyar 10 ga watan Agustan 2024 ga wata suka wakana a waɗansu sassa na wannan ƙasar tamu ta Nijar. Za mu fara ne da wannan babban birni na mai, musamman radiyo na jami'an tsaro na fadar shugaban ƙasa, an samu milimetar 30. A jihar Maradi, gidan Rumji, ma'aikatar gidan gona, an samu milimetar 4.6, Tsululu an samu milimetar 2.3, gidan Gwabro an samu milimetar 6.4, Dogon Haru an samu milimetar 4.6, Kulumbutai an samu milimetar 8, Mai a Tantane an samu milimetar 28, Wangarawa milimetar 11.2, gidan Amuma milimetar 15, Dan Kullu milimetar 5.9, gidan Barmo an samu milimetar 13, Yarda an samu milimetar 45, Gari Ali an samu milimetar 30, gidan Wari milimetar 16, sannan a Daratu an samu milimetar 2, Likindi an samu milimetar 20, Isa wani milimetar 6.2, Mai Lalle Mazado an samu milimetar 12, Mai Kakadoki milimetar 15, Take an samu milimetar 11.5, Mai Rere an samu milimetar 11, Sarkin Arewa milimetar 25, gidan Gajere an samu milimetar 46, Koci an samu milimetar 12, Mai an samu milimetar 10.5, Lihidda milimetar 25, Kwaran Habjiya an samu milimetar 24, Daɗi milimetar 15, Mallamawa Kaka milimetar 25.5, Ɗan Gulbi milimetar 14, Ashe Ƙwarya milimetar 4, Na Malam milimetar 22, Zangon Tsarha milimetar 12. A jihar da Magaram, Magarami an samu milimetar 3.7, Turmini an samu milimetar 24, Angwal Goji milimetar 17, Barbarkiya milimetar 17, Aduwa an samu milimetar 19.3. Ma'aikata ta gunduma mai kula da sha'anin noma ta Magari an samu milimetar 64, Kaki ta ma milimetar 32. Ma'aikata ta jiha mai kula da sha'anin iri an samu milimetar 24, Yar Candi milimetar 14, Madare Sakara milimetar 26.2, Karam sai Eje an sa milimetar 27.7, Karam Shafi milimetar 26, Karam ma'aikatar gidan likita milimetar 25, Sabuwa milimetar 24, Yar Kandi an sa milimetar 53, Buguzawa milimetar 47, Dungas ma'aikatar gidan gona milimetar 5, Daure an sa milimetar 23, Dogo Dogo milimetar 24, Tanti an sa milimetar 27, Angwal Gawo milimetar 15. Sannan jihar Tilaberi, Bankilare an sa milimetar 53, Wala ma'aikatar Kantoma milimetar 31, Wagani Bango an sa milimetar 10, Toro da ma'aikatar Kantoma milimetar 6, a Iboye an sa milimetar 19, Dabare milimetar 35, Tolberi milimetar 21, Samari Manzo an sa milimetar 25, sannan daga ƙarshe Bako Maka an sa milimetar 17. Wannan shine sakamakon ruwan sama daga wayewar daren jiya zoke safiyar yau 10 ga watan Agustan 2024 wadda suka wakana a waɗansu sassa na wannan ƙasar tamu ta Nijar. Yanzu kuma sai a gyara zama domin shan labarai, wanda za mu fara ne da fadar shugaban majalisar ceton ƙasa. Mu sanar da ku cewa shugaban majalisar ceton ƙasa, shugaban ƙasa Janar Dibga Abdulrahman Tchiani, ya ba da dama ga ƙungiyar nan ta ƙwallon ƙafa na ƙasar Kamaru da su ba su zo su gana da shi. Shahararren ɗan ƙwallon ƙafa nan na duniya mai na nahiyar Afirka wanda ke da ƙwallo ta zinari na yankin Afirka mai suna Samuel Eto'o ya kasance a wannan babban birni ne mai a cikin tsarin da aka ma suna Mena Dor, ma'ana Mena kenan ta zinari. Ya zo domin su gana da shugaban majalisar ceton ƙasa da kuma tattaunawa akan muhimman batutuwa da kuma abin da ya jibanci sha'anin ci gaba, musamman akan abin da ya jibanci sha'anin ƙwallon ƙafa a wannan ƙasar tamu ta Nijar. Kamar sauran ƙasashe na nahiyar Afirka, ƙasar mu Nijar 10 ga watan Agustan 2024 rana ce ta nahiyar Afirka da aka keɓe domin tuni da kuma gudanar da ayyuka dangance da sake ragamar jagoranci ga ƙananan hukumomi. A nan ƙasar mu Nijar ma, ministan ƙasa, ministan ke kula da sha'anin cikin gida da kariyar al'umma da kula da shirushi na gwamnati, Janar de Brigade Muhammad Tumba, shi ne jagoranci zaman da inda ya fitar da saƙon jawabi ga al'umma musamman na ƙasa da kuma kira ga musamman da aka damƙa ma yaunin jagoranci tafiyar aikin ƙasa da su yi aiki da abin da ake buƙata domin kyautata jin daɗin rayuwar al'ummar ƙasar Nijar. Sai kuma a ɓangaren rahoton da muke ɗauke da su, mu sanar da ku cewa ministan ke kula da sha'anin kasuwanci da kuma masana'antu ya kaddamar da bikin aza tubalin fara girka wata masana'anta wadda za ta sarrafa ƙarfe wanda ake aiki da shi, ma'ana wanda ake kira fer a beton a turance. Abokin aikin mu Garba Adamu na fannin Faransanci ya halarci wannan zaman taron, ya kuma nemi jin ta bakin minista, wanda kuma ya masa ƙarin bayani akan wannan masana'anta da aka girka a yankin ƙaramar hukumar Libo da ke cikin gundumar Kwalo. Ga abin da ke cewa.
Assalamu alaikum. Nan wurin dai Allah ya kamu nan Cikin wata sabuwa industry da shugaban ƙasa ya ba hanya su zaka su shibka ta nan cikin departamentin Kolo Gesal Bodi, community Indunga. Don wannan industry ke ita ce za ta kulawa da yin karhuwa na gina. Duk abin da ya kama karhe yin wanda ake sa cikin gina nan ne za a shirin yin shi. To wannan mutane wanda da sun ka ɗauki wannan alkawali, gwamnati ta ba su hanya kuma ta ba su sauƙi bisa ga duk abin da ya shahi lanho na kawo kaya nan ƙasar tamu don su samu su shuka wannan ma'aikatar. Wannan ma'aikatar abin da za su sawa bisanta wajen miliyar 109 za su sa ciki da a samu a shirka ta. In sun ga ƙara wannan aiki za su ɗauka abin da ya kama ma'aikata wajen 467. Don sai ku lisa ku gani wannan ba ƙaramin arziki ba ne. Duk wanda ya ga wannan lalle ya san da hanya ta arziki cikin ƙasa ta fara tabbata. Saboda shi na muke so. Kun ga dai wayan ga baki ne sun ka zo, ku kama musu. Kuma da wannan abun arzikin kuna, saboda ko tashi za su yi, za su ma a ce za su koma na ba su ita da wannan abun nan za su barin shi. Kenan unhwanin ku ne. Ya kamata mutane su kama da kai su koya aiki, saboda gobe ya zama suna za su kama wurin koko za su taya su ma su shirka irin wannan kamar hakan ga. Abin da ake so shi wannan shine a magana ta shugaban ƙasa. Ya ga 'yan ƙasa su da kansu suna zagga zakwa suna irin yin wannan aikin. Kenan kamar koko na ya kamata mutane su diba su gani abu na wanda muke iya yi. Kun ga kwanakin mun biya wani wuri da yawa da yake 'yan ƙasa na ke shi, to ko wanga aikin ma 'yan ƙasa suna iya yin shi. Saboda shine ake so mutane su mayar da hankali ga hiddo arziki na ƙasa. Tahiyar da ake yanzu wannan shine tahiya ta biɗa arziki, arzikin ƙasa, mu ɗauki kanmu da kanmu. Duk wanda kuke gani yau an ce sun zama wani abu, wani abu ne ba. Saboda ana samun irin wanga da yawa ana yi cikin ƙasashe, sai suke samari ba su jira su ce sai gwamnati ta ba su, a'a ga privé su da kansu kuma suna kariye suna shibka ma kansu. To hakan gane ake so. Don vraiment a kama sosai da ya kamata a ba su hannuwa su yi wannan aikin. Tun da nan zuwa gaba bayan wannan za su iya kama duka abin da ya shahi tahiya ta cikin department kenan, abin da ya kama ya shahi zuwa harkokin lakwal da wani duka za su iya sa hannuwa su ciki. Kenan abu ne sauƙi ne ya zaka ga mutane. Don ka sai mu yi taima Allah godiya da ya ba mu wanga lokaci.
Rahoton Adamu Garba na fannin Faransanci a hira da ta haɗa shi da ministan da ke kula da sha'anin kasuwanci da kuma masana'antu dangance da kamfanin da ake son a girka wanda zai fara sarrafa ƙarfe wanda ake gini da shi, ma'ana fer a beton. A yanzu kuma sai mu je da ku jihar Agadas. Dangance da rahoton da abokin aikinmu Hajiya Aminatu Suleiman ta tsara mana, musamman dangance da rana ta 26 wadda magabata suka sa cikin jerin ranaku na hutu, wanda kuma al'umma sun karɓe ta da hannu biyu. Ga dai irin rahoton da ta aiko mana.
Ita godiya saboda abin da ya yi a Nijar ba wanda ya yi shi. Muna cewa mu mun samu independent da kai mun same shi ba, ƙarya ne. Mun same shi a baki amma a zahiri mun same shi ba. Mene a zahiri? Kamar ka ce akwai batini kamar abin ciki, zahiri kamar ka ce abu wanda yake a waje. Ba mu same shi ba mu incin kasa da. Amma yanzu wurin wannan mun same shi, gasa mun same shi. Na wajen Abdulrahman. Shi ya kamata mu sa shi ranar tarihi ce ta 'yan ƙasar Nijar gaba ɗaya da za su cewa su sun sami incin ƙasarsu. Ko cikin mafarki baka cewa abin da aka yi kayi sammahin shi. Menene shine na fata France da ikon Allah da albarkar imanin cani Nijar ta bar Nijar. Ta tayi kawai ce ta tayi da ikon Allah ta tayi. Ya ce ma America ta ma ta tayi ta bar shi. Wannan bawan Allah babban jihadi wanda yi ba cikin firojin Nijar da yawa sun shigo Nijar. Wannan akwai mai so amma tsoro ya hana shi. Amma shi da ikon Allah, Allah ya sa shi ya ba shi ƙarfin imani. Ya sa shi ya ce yanzu ne yanzu mu dai a Hausa ta yanzu muka sami inci. Cani ya yi abun kowa ya zo gani a duniya ba a Nijar ba. A cikin tarihin duniya wannan duka yana cikin zukatan mutane masu kishin ƙasashen su. Saboda abin da yi ba wanda yi ban ganin shi ba. Mutum nawa suka president nawa muka yi a Nijar a gaban shi. Akwai masu suna so su yi amma tsoro ya hana su. Da ya ce za a yi, akwai wanda suka ce an ga za su yi kawai sai a hana. Kai barkallah dan bawan Allah, Allah shi mashi albarka, Ubangiji Allah shi kara mishi ƙarfin imani.
Amin sun amin. Rahoton abokiyar aikinmu daga jihar Agadas Aminatu Suleiman albarkacin rana ta 26 ga wannan wata da muke ciki na shekara ta 2024. Sai kuma mu dawo da ku a nan babban birni na Yamai, musamman rahoton abokan aikinmu da suka kai ziyarar gani da ido a makabartu, musamman makabarta ta unguwar Yantala da ke nan babban birni na Yamai, wanda biyo bayan ruwan sama da aka yi kamar da bakin kwara na rana ta ɗaya, rana ta biyu da kuma ranar 3 ga watan Ogista, inda a can ma makabartar.
Ruwa sun yi gyara, an yi ambaliya, wanda suka yi hira da musamman masu kula da gyaran makabartu, wanda kuma sun yi kira ga al'umma na suka ɗauki. Ga dai hirar tasu da ta kasance.
Ne abin daidai sai dai a ce an yi gyara, amma gaskiya gaskiya ni ana aiki wurin nan da shekara 25, Husaini, ban taba ganin dai bannan ruwa ba irin ta bana, saboda diba yau in ka hitar kwana ɗaya na biyu in ka zo ma inda an ka bizne mutanen ka ba ka sani. Ambaliya war kasan ta ci gari gida gida gida, haka ta ci makabarta. Yau mu da annan raye gidajen mu in ma sun cika da ruwa, muna haɗa kai tsakanin mu wajen mu, in buɗe ma ruwa su hita, wancan shi buɗe ruwa su hita, mu samu su hita. Kuma har wajiya sai ga ƙungiyoyin na ta taimaka an ce ambaliyar ruwa, shin makabarta haka taimaka mata. Da Malam Husaini lokaci duka mun ka kire soji da polisai da gardi suna zuwa su kama. To yanzu amma akwai aiki gare su. Population ta garin Yamai muka kira Malam Husaini ta zo ta kama. Wallahi kaburra bubuɗe na suke, bubuɗe na suke ga hili. Yanzu ma batun garin kai maka akwai wasu yara dai irin waɗanga masu zuwa ca da mina na kowane na bashi hili. In ka cire ca to ka liƙe ramin da ka gani kusa gare ka. Mazamna birni ya mai yau matasa akwai su daidai da yadda aka tsammani, tunda ma sun kai kansu a doka soji, wasu ba su sami doka ba. Don Allah don Annabi, Lahadi wa gagga muna kira ga kowa da kowa, kowa da kowa mu tahi. Muna da kayan aiki gwargwadon hali, amma bai hana ka tai da ratanka ko addarka ko felikinka, in ka kare ka biyo da abinka. Muna kira ga mutane a da'irar birnin Yamai tun kama daga mayor har préfet, mayor har gouverneur, dukan muna kira ga kowa. Yau mu yau matsayin ƙasar mu bai kamata a ce irin wanda aka yi da ba, in wasu su doka suna tona mu ƙasar mu asiri, rami gashi ga hilimi nan. A'a, mun hana wannan, ba a yin wannan. Amma kiran da muka yi ga a da'irar birnin Yamai, don Allah don Annabi, diman shi wagga Lahadi, don Allah kowa ya zo ya kama mu cire ciyawan nan. In mun ka cire ciyawa, duk inda rami yake ana ganin shi. Gwargwadon hali akwai bayan Allah, in mun kire su sai su kamo na ƙasa. Akalla mun yi zamanin samun kusan buwaje 300 da wani abu, to bana duka buwaje mun sami 66 dai za mu ciya. Kenan don ku a taimaka da ƙasa ta riƙo ramu ko latirita ko ƙasa. Gwargwadon hali muna buƙatar ma ƙasa yadda latirita tan nau'i biyu yake, ko tan da ga buƙatar latirita saboda inda da tafshi da suka rubuce na ƙuri'a an sa latirita shekara mai zuwa ya ɗaure. Ko tan da yake da tsauri in muka ce a bar shi ba sa mai ƙasa ba, lokacin gina an ta dawo masu gina hurin hako ya ka zama musu. Shine muke kira ga ada'ar birnin Yamai Lahadi wa ga mun kire kowa da kowa tun daga sama har ya kai ƙasa, kowa wanda da dama, don Allah mu taimaka ƙara gidanmu, mu gyara gidanmu, mu gyara gidanmu, shi kaɗai ne gare mu. Yau Malam Hussein, wallahi akwai kotan ne kaddiba ga mutane kwanci kana ganin ga hili. Shin kai da addare gidanka ya abu, akwai masu taimaka maka, shin wanda aka kwance wa zai taimaka mishi? Kenan mu tashi tsaye don Allah Lahadi wa ga kai mu kama har mu sami wata guda. Wallahi da wata guda dai yamma in ta gama kai muna samu mu gyara dukkan matsalar da a cikin makabartan nan insha Allah, haka muka yi buƙata.
Haka zalika su ma a nasu ɓangare malamai magada annaba ta bakin Sheikh Hassan Khalid ya isar da saƙon kira ga al'umma na mazauna wannan birni na Yamai da kewaye.
Babban kira ma wanda za mu yi musulmi, dan ni jiya gare na tafi makabarta da idanuna na gani wadda cawa ya girma a cikin makabartan nan guda biyu. Kamata ya yan uwa musulmi, muna kira zuwa ga al'ummar musulmi maza da mata masu ƙarfi masu jin kansu, ya ku matasa, ku zo ku ba da haɗin kai dan a zo a nome wannan makabarta a gyara wurin nan, saboda yau bari ganin kana takama in ka rasu canza a saka. Ba yiwuwa a ce makabarta a barta da cawa sambam haka nan. Cawan ya yi girma ya yanzu sai dai dole sai a utilize da adduna da sauran abubuwa, da haka a samu kayan aiki, adduna da hauyu da ratuna, a zo a gyara wannan makabarta, babban simiciyar na Yantala. Yan uwa musulmai, kira ne wanda nake muce mu jama'a, Allah ya ƙoƙari a gyara wannan wuri. Ku duba gani makabartu, in ka duba misali kamar Makka ko Madina, ba ka samu ko ɗan tsiro guda cikin su, su gyara ne suke. Kenan ya kamata a gyara wannan wuri saboda abin ne musulmi yan uwanmu insha Allah.
Sheikh Hassan Khalid ɗaya daga cikin malamai magada annaba shugabannin ƙungiyoyin addinin Musulunci, wanda su ma suka kira ga al'umma musulmi musamman mazauna wannan birni ne mai da kewaye na ranar Lahadi su kasance a makabarta ta unguwar Yantala domin kawo ɗauki ga iyayenmu, kakanninmu, ɗiyanmu, matanmu da akwance wanda ba su yi gaugawa ba, mu kuma ba mu yi nawa ba, idan lokacin ya zo ta za a yi. Ma sauraron mu da shi muka ƙarshen labarin namu, sai kuma sanarwar da nake ɗauke da su. Ministan da ke kula da sha'anin sifiri da maye-mayen ayyuka na gwamnati ke sanar da al'umma masu amfani masu biye hanya mai tashi daga Zandar ta je Agadas dangance da ruwan sama da ake kamar da bakin kwarya a dukkan faɗin ƙasa. To wannan ruwa sun yanke babbar hanyar nan PK 356, ma'ana PK mai lamba 356, daga nan Zandar kilomitar 3 kafin ƙauyen da ake kira Abalamma, hanya ta yanke.
Minista yana sanar da al'umma da cewa idan Allah maɗaukin sarki dukkan matakan da ya kamata a ɗauka tuni an ɗauke su, insha Allah nan ba da ɓata lokaci ba komai zai daidaito, mutane su ci gaba da zirga-zirgar su na yau da kullum. Sai kuma sanarwa ta rishi. Babban kamfanin wutar lantarki Nigelec ke juyayin sanar da rasuwar murgaye Abdu Arzika Usman mai lambar matarkili jiyar ma'aikata kenan 2574 ke ne a Ɗan Isa. Allah masa rasuwa ne ranar Talata 6 ga watan Agustan 2024 a Maradi. Shi dai murgaye Abdu Arzika Usman ya yi ayyuka wurare da dama da fara aiki ranar 16 ga watan Abril na shekara ta 2007. Haka zalika wurare da dama a cikin ƙasa ya zamna a matsayin shi na ma'aikaci na kamfanin wuta. Ya rasu ne ya baro mace ɗaya da kuma 'ya'ya guda huɗu. Abdu Arzika Usman ɗaya daga cikin ma'aikata wanda ke girmama mayansa da kuma ladabi da biyayya ga magabata da kuma zamantakewa da son abokanan aikinsa. Ranar Laraba 7 ga watan Agustan 2024 ne aka yi zana'izarsa a makabarta ta musulmi ta Maraɗi. Da sunan shugaban zauren shawara na kamfanin wuta Nigelec da babbar darakta janar ta kamfanin wuta Nigelec da ɗaukacin ma'aikata suke isar da ta'aziyyar su ga iyalan murgaye, da fatan Ubangiji Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai gafarta musulmi ya sa kwanciya hutawa. Mu da muka yi saura Ubangiji Allah kyautata makoman mu. Masu sauraron mu ya cikin abin da sauka kenan. Suka rage Hammani tare da ba hannun Abdullahi Dan Sonu su ne ke bisa na'ura ta magana. A can bisa littafin kundin rubuce-rubuce Isaka Mai Nasara. Ni Usaina Galo ni labaru na karanto nake fatan Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai a cikin yardarsa a cikin gatancin sa ya saki sada mu alkhairinsa. Assalamu alaikum.